Ga duk mutumin da yake gwanna, do Allah do Annabi, ka je ka samu malami ka tsugunna shi ko abin da yasa nake horo, nake gargaɗi, nake ƙara baku haƙuri, nake cewa duk inda talaka yake ya ba Allah, kar ka yadda ka shiga wuta, kar ka tafi wuta. Ba taka bace, me ya kai ka? Kawai ka je ka shiga wuta, to me za ka je ka shiga? Yanzu ana akwai wanda bai taba ganin miliyan 1 ba, tun da a dangwali yawu a tasa a ce nan miliyan ne, sai dai ka ga a inda ranka. To ka je ka shiga wuta, taka ce? Ubanka bai kuɗi ba, kai ma ba kuɗin za ka yi ba. Allah gafata mala, ka lallaba ka samu rahama, ka samu aljanna, ka dage da bautar Allah. Duk manyan nan na arewa, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk rubabbun nan na arewa, na rantse da Allah, masu cewa suna kishin mu, suna ƙaunar mu, ai muna son yan uwan, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, kansu suke so. Dan yanzu kamfanin simintin Dangote na Obajana, Obajana na Dangote, kamfanin siminti, ribarsa ta wata ɗaya yan bata riƙe Kano da Jigawa shekara 2 ba, Allah kada ya kai ni Kano lafiya yau. Alhaji Attahiru Bafarawa, tsohon gwamnan Sokoto, ya raba dukiyarsa biyu, ya zuba rabi a aljihunsa tun daga Lakwaja haƙoƙi ne, ya zo Kaduna, ya shigo Kano, ya zo Jigawa, ya wuce Yobe, ya tafi Maiduguri, habba ga hadoran ba ga hakan garba, ya dawo ya shiga Yola, Adamawa, ala gafata malam, Gombe, Bauchi, ya dawo ya shiga Katsina, ya tafi Zamfara, ya je Sokoto, Birnin Kebbi. Duk ɗan arewa ya dinga raba miliyan ɗari ɗari a rabin dukiyarsa. Idan ya girgiza a dukiyarsa, Allah ya tsini min albarka, wallahi tallahi.
Kaji mutane a yi tsirari ne kawai suke nema.
Baba Mai Mangwaro, Murtala Nyako, gwamnan Adamawa, shi kaɗai ya isa in riƙe Najeriya shekara 2. Alhaji Atiku Abubakar, mataimakin shugaban ƙasa Obasanjo, idan bai riƙe arewa shekara 10 ba giran ba, Allah ya tsini min albarka, Allah kada ya kai ni Kano lafiya yanzu.
Mutane kawai sun kwashe kuɗi.
Amma ka kalle mu, taki ya fi ƙarfin mu. Mutum 10 za a ba buhu 1, mutum 30 buhu 3, mutum 40 buhu 4. Wanda bai san garma ba da kanki da innaki da antakwarya, a bashi tirela 2. Kuma sai a samu wani ɗan akuyan a tura shi dan rediyo, ai an raba taki, mutanen kan wadda bakere, zangayen mato da an raba taki, ciyaman wasu ma a kwari suke raba takin a kwarin. Ciwon ido sai haƙuri. Duk wanda ya tsaya a gwannan, na baku ya ladifu. Wanda ya godiya shi nawa akramaka Allah. A cikin azakaru a sa ya ladifu. Wanda yake cikin kuncin abinci, kuncin sutura, ya riƙe ya ladifu. Daga nan har azumi ya wuce, sallah ta kama, wallahi tallahi sai kayi azumi a cikin wadata da azumi. Na baku ya ladifa saboda hasken goshin Annabi Muhammadu. Ku riƙe adadi da lokacin da ake, na baku sadaka. To ai ba wani abu za su yi ma ba. Ƙasar da kuɗi, amma an gada mana talaucin ne, an ƙaƙaba mana. Najeriya, Allah ya mana arziki, amma ba mu da jagorori. Da an ɗora mu akan communication, iya dankali sai ya riƙe arewa. Da an ɗora mu akan communication, iya albasa sai ta riƙe arewa. Da an ɗora mu akan communication, iya riɗi idan bai riƙe arewa ba, Allah ya tsine min albarka. Ba mu da communication, an gada mana talauci. Duk itatuwan mu sai a ɗiba a kai China a yi magani, kuma a dawo masaya, saboda an gada mana talauci. Yanzu falajin ɗin nan darbejiya ce. Vitamin C ɗin nan wanda kuke tsotso, in ba da tsamiyar biri ake ba, Allah ya tsine min albarka. A tocin wanda ake wankin gyambo da shi, ruwan yaɗiya ne. Duk maganin da ake ƙara ruwa a sabata, in ba da ruwan ɓaure ake haɗa sinadarin ba, Allah ya tsine min. Duk madara mai kwakwa da kuke sha, billahi ladi dankali namu na Hausa da shi ake madara mai kwakwa. Shi ake ziga shi a jirgi a tafi da shi Holan a yau madara mai kwakwa a kawo mana kuma masaya. Ba mu da kuma nake shi. Buhun dankali ɗaya ka kai wa 'yan boko, sai dai sai ta kewaya shi suna yi dankali ne. Ba mutum ɗaya wanda zai iya sarrafa shi, wanda zai nike shi ya zuba mai chemical, ya sa shi a fakir, a rubuta mai expiring date, a fitar da shi a liƙa, a rubuta made in Babura Local Government, a zuba a ruwan zafi ya taskare, a dinga gutsura kamar yadda muke shan kwasta. An kakaba mana talauci, komai sai kaka. Wallahi.